Ƙasar Koriya ta Kudu ta gudanar da tarukan tunawa da 'yan ƙasarta da suka mutu a yakinta da maƙociyarta Koriya ta Arewa. Ana gudanar da bikin ne don tunawa da shekaru 60 da gwabza faɗa tsakanin al'ummar Koriya. Yakin da ya kai tsibirin na Koriya zuwa darewa gida biyu, wato Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa. An dai fara yakin ne a cikin watan Yunin shekarar 1950. Sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka sun yaƙi sojojin Koriya ta Arewa da ke samun goyon bayan ƙasar Sin da kuma tsohuwar tarayyar Soviet. Yaƙin da ya sanadiyar kashe mutane miliyan 3 kuma miliyan 5 suka zama 'yan gudun hijira. Zaman ɗarɗar a tsibirin na Koriya ya ƙaru tun lokacin da Koriya ta Kudu ta zargi Koriya ta Arewa da harba makami mai linzami da ya nutsar da wani jirgin ruwanta na yaƙi, kuma sojoji 46 da ke cikin jirgin suka rasa rayukansu. Koriya ta Arewa dai ta musanta aikata hakan. Wasu masu fafutuka dai sun taru a kusa da kan iyakar Koriya ta Arewa kuma suka saki manyan balan-balan 10 ɗauke da kasidu fiye da 200,000 domin iska ta isar da su a matsayin sako zuwa Koriya ta Arewa. Sai dai ƙasar Koriya ta Arewa ta yi kakkausan suka akan gwamnatin Koriya ta Kudu saboda ta bari an aike da kasidu na farfaganda zuwa cikin yankin ƙasar ta.